Na gaskiya wa da'awatum ila al-amal bi akami, kuma a kira musulmi su aiki da hukunce-hukuncen shi, hukunce-hukuncen addini a cikin aqida, hukunce-hukuncen addini a cikin ibada, a cikin mu'amala. Duk za mu kira mutane akan su wannan abun. Za mu ce musulmi ku zama masu gaskiya, ku fi kowa gaskiya din da kuke. Musulmi ku zama masu amana, fi kowa amana da kuke. Musulmi kar ku zama macuta, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ba karantar manzon Allah ba ne. Laysa al-mu'minu bil la'an wala bi da'an kaza kaza. Muga kana zage zage mace kai musulunci bai kada zage zage ba. Muga kai yaudara mace annabi ya ce ba a yaudara. In kun kai ƙarya mace annabi ya ce kada a ƙarya. Za mu tambaci musulmi ƴaƴan mu ga sun bu ƙarya sai mu sabula mu zane su bayan mu wa'azin ba su ji ba, ce ƙarya babu kyau, annabi ya hana. Kuma da haka muke tarbiya, mu ce annabi ya ce da kyau, annabi ya ce babu kyau. Haka muke mu tarbiya, haka muke tarbiyar mutane. Wannan shine manufofin da awon mu, kowa ji daga bakin mu. Wa tahalli bi fada'ili wa adabi, sannan za mu kantar da musulmi wato su ƙawatu, wato ado shine at-tahalli, sa'adantu su ƙawa bi fada'ili, wato falaloli na addinin musulunci wa adabi da ladabansa. Sai mu ce in zaka ci abinci ka wanke hannu, yana ga cin laduban musulunci, ba wai turanci ya kawo mana ba. Sannan ka ce bismillah, wanda abin da bature bai kawo ba kenan shi kuma. Sai mu ce kuma ka ci gaban ka, ka ci gaban wani. Ina fatan fahimta. Kuma ka ringa cika baki kana ci, ka ringa ci a hankali. Annabi da ya tsoko ke damƙa abu yana ci tukuna. Haka za mu koya maka. In ka gama kuma ka siɗa hannu, ko da an ce ba ƙauye ne kai, siɗe haka annabi ya ce a siɗe. Kwanan ma in akwai saura a siɗe annabi ya ce. Sannan ka wanke hannunka, in ka gama kuma ka ce alhamdulillah. Annabi ya ce in ka ci abinci ka ce alhamdulillah, Allah zai amince maka, zai da kai. In za ka shiga gida kai sallama, ba ka ce excuse ka faɗa ba. Ina fatan fahimta. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yadda kuma za a ji. In ka ji shiru ka ƙara ta biyu, in ka ji shiru ka ƙara ta uku, kai ta uku ko kaka ta huɗu, kaka ƙwanƙwasa, ka juya ka tafi. Ina fatan bance wannan abu. In za ka shiga kafar dama, in za ka fito gida ka fito da kafar dama. Duk wannan al'ada na musulunci za mu kanta da musulmi, haka za mu tarbiyyar shi a kansa. Allati takfulu lahum ridwanallah, wanda wannan wato da'awa da muke na gina tarbiyyar musulmi akan addini da kiran zuwa da aiki da shi, shine zai lamunce musu yarda Allah madaukakin sarki. Wa tahaqquq lahum sa'adata wal majad, wanda wannan shi zai tabbatar masu kuma rabo a nan duniya da kiyama, wal majad da girma. Ta haƙiƙan liwasfil qur'an li fi'atil mustasnati min al khusran, saboda tabbatar da siffar da qur'ani ya ba wa'annan al'umma wanda aka keɓace daga asara. A cikin al'umma ya annabi Allah ya haɗa al'umma cikin wata asara, amma sai Allah ya keɓance waɗansu. To dan mu tabbatar da wannan muke wannan karatun, shine Allah ya ce wa tawasau bil haqi wa tawasau bis sabri, ku ringa wasiya da gaskiya, sannan kuma ringa wasiya da haƙuri. Ma'ana ku junan ku wasiya da gaskiya cewa wane kai kaza, wane kai kaza, sannan ku ringa wasiya kuma mutanen ku su ringa haƙuri. Za mu kwana nan lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi akan inda muka kwana. Abin da faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.